Shi ne dai wannan asirin na samun kuɗi wanda muka daɗe muna so mu yi muku bayani a kan shi. Wannan shi ne asiri na samun kuɗi ga wanda baya samun kuɗi. Za ka fita kasuwa ka je ka dawo haka, yadda ka fita ka je ka dawo haka. Wani ma a kasuwar yake kwana. Wata wala Allah a kai kake ɗaukar sana'a ka kana yawo amma kai ta yawo ba ciniki, ko a baro kake tura ko a kura, ko kuma kai direba ne ka aje mota ka har dare yayi ba ka samu fasinja ba, ko kuma motarka tana yawan lalacewa, ko kuma ka je shago ka buɗe sai dai kai ta kora ƙudaje amma ba ciniki, kai ta gyangyaɗi, ko kuma a ce sana'arki a cikin gida kike yi ko a ofis ko aikin gwamnati ko wani aiki na musamman wanda za a ce ana yin shi ne saboda a samu mafita a rayuwa. To wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi, to tabbas Allah zai buɗa ma hanyoyin da za ka dinga samun manya manyan kuɗaɗe. Akwai 'yan uwanmu waɗanda suke barin ƙasashensu su tafi wata ƙasa neman kuɗi. Wani sai ya shekara ɗaya, shekara biyu yana wata ƙasar da ba ƙasar shi ba yana ta neman kuɗi kuma bai samu ba. Sai dai ɗan abin da ya samu na albashi ya aiko gida a sai abinci, shi kuma yana can yana so ya zo ya samu matansa, 'ya'yansa, iyaye, 'yan uwa, dangi ya zauna da su amma ba dama. Wasu kuma wani gari suke tafiya a ƙasarsu su tafi wani gari neman kuɗi amma kuma abin shiru, sai a samu watanni, shekara, shekara biyu abin ba daɗin ji. To wannan asiri ne wanda ko a gidanka ko a ƙofar gidanka ko a cikin gida ko a kasuwa ko a kamfani ko a gwamnati ko aikin ƙarfi ko wanne kalar abu kake yi wanda kake fita ka je ka ɗan bubbuga ka je ka samo. To wannan asirin in dai ka aikata shi, to Allah zai yassare ma abu cikin sauƙi. Eh, Allah zai yassare ma. Idan da sai ka fita ka yi awa 2 za ka samu wasu kuɗi masu yawa, to in ka aikata wannan asirin idan ka fita bai wuce ka yi awa ɗaya ka samu kuɗin da idan a sati kana samun 500,000, to in ka aikata wannan asirin a sati za ka samu miliyan 5. Eh, wannan asiri ne wanda yana ninka samun ka sau biyar. Ko nawa kake samu yana ninka ma samun ka sau biyar. Wannan asiri yana da matuƙar ƙarfi da fa'ida. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. To kamar yadda muka saba zuwa da manya gingima gingima asirai, yau ma muna ɗauke da wani asiri na samun kuɗi wanda yadda ake yin shi shine ana samun fararen kaji guda 41. Kowanne guda ɗaya za a karanta masa tauba ƙafa ɗaya, sai izawaƙa ƙafa ɗaya, sai a yanka shi, sai a aje shi gefe. Sai a ɗauko wani ma haka duk za a yi musu, sai a sadaukar da su a sa
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.